Assalamu alaikum daga Hausa Novel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Madubi Shakallo, wanda Profesa Abubakar Auyo ya wallafa. Masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji. Daman na zo gare ka ne da wata buƙata ta, ni 'yar lab ce a ɓangaren ku. Jiya wani malami ya gabatar mana da wani darasi da na kasa gane inda ya sa gaba saboda tsaurinsa. Shine wata ƙawata ya. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗinmu a Hausa Novel, masoya sai kun ji mu. Shine wata ƙawata 'yar ajin ku ta ce ba wanda zai min gamsasshiyan bayani duk makarantar nan sama da kai. Haka ne yasa na zo da neman agajin ka. Yayi kasalallen murmushin kalar mugunta. Wannan tauraruwa da ke gabansa ta zarce duk matan da ya taɓa mu'amala da ita. Dama ace ta aminta da muradinsa, da yau ta kasance farar rana a gare shi. Sai dai hijabinta ya tilasta masa yi mata wani kallon daban da wanda ya kai wa sauran 'yan matan da suka taɓa kusantarsa. Wannan yana matuƙar mata kallo mai kamun kai da nutsuwa. Sai dai kuma ban san sunan malamar ba. Ta ɗan yi lumshe ido. Sunana Zara Zaharaddin, ta faɗa cikin murya mai sanyi da fusgar hankali. Gaskiya sunan ya dace da ke kyakkyawar halittarki, Zara, tauraruwa a cikin taurari. Ta yi murmushin jin daɗi. Na gode. Ni ma haka. Ya yi yaki kamar mai shirin fashewa da kuka ya ci gaba da magana cikin shakka abin da zai biyo baya. Sai dai kuma ba dan zaki ce na yi fatali da buƙatar ki ba da na ce miki bana samun lokaci da rana. Ta yi murmushi ta ɗaga kai da suka haɗa ido ta fara kawar da kanta. Tun kafin na zo gare ka na san wasu abubuwa ban cancanta na sani ba game da kai. Mamaki ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. Kamar me? Sirri ne. Ya taɓa baki tare da zunkuɗa ƙafa cikin iyawa da basarwa. Ok, to yanzu ya za a yi? So nake ka faɗa min inda za mu haɗu a lokacin da kake da lokacin da daddare kenan. Sau tari shi yake faɗa wa 'yan mata inda za su haɗu, amma a wannan karon sai ya tsinci kansa yana cewa budurwa wani abu saɓanin abin da ya saba faɗa wa 'yan matansa. Cewa yayi, ke ya kamata ki faɗa inda ya dace mu haɗu. Ta yi walle da ido tamkar wacce ke laulayin ganin wani abu. Mu haɗu a can bayan kukar shan shandun, ya zuba tare da zaro ido waje. Kukar shandun wata ƙatuwar kuka ce da bayan laburaren makarantar ƙunshe da baƙaƙen aljanu. A kwanakin baya akwai wani ɗalibin da ya zo ya wuce a kusa da ita da tsakar dare, sama ko ƙasa ya nemi kunnuwansa ya rasa, sai da gari ya waye aka tsince su a can ƙarƙashin kukar. An ce ƙwanƙwamai kukan ne suke shanye wa wani malamin lissafi hannu da ƙafar saboda wai yana gabatar da darasin yana ɓata musu kasafin kuɗinsu. Akwai wasu ɗaliban da suka taɓa yin darasin daren hira hanya ta biyo da su ta jikin kukar, ba su wayi gari ba sai da ƙunsubin. Wasu kuma suka wayi gari da sunan ta tiƙar rawa ba gari ba dalili, kiɗa da sama an musu liya. Aljanu suka ce matasa sun shigo ta fadar su ne kwatsam a lokacin da suke tsaka da gabatar da shagalin, ba kuma hannu yaro a gaba sarkin don masu gari. Wannan kenan. Zara ta yi murmushi a fakaice ta nuna mamakin yadda Hafizu ya ruɗe daga kawai ta ambaci kukar Shandu. Ya na ga jikinka yayi sanyi tamkar kazar da aka watsa wa gishiri? Hafizu ya bi ta da kallo sama da ƙasa yana mai sanin ran zai ga kofato a ƙafarta, amma bai gani ba sai sanƙalelen fartanta ko ƙosassu. Bai taɓa tunanin nan zubar da zaɓa a matsayin muhallin da ya dace da darasinsa na musamman ba. Nan ma ya ƙoƙari da firgita ya tsaya ya sanya jikin kuwa bai tare da tsula fitsari a wando ba. Ta yi kamar ta bushe da dariya. Saboda me? Baki da labarin kwankwaman da ke baƙaƙen aljanu da kuka ta ƙunsa? Baka da labarin ba su isa su yi komai a kanka sai abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hukunta? Haka ne, amma ba gangancin sama da Fuskantar kaina da wannan guri. Ina yin haka ne abinda ya same ni daga gare ni, saboda ina da damar tserewa matsalar da zata tafku tun kafin a afkuwarta. Tayi murmushi ta fara magana tana mai ƙarfafa masa gwiwarta. Da zaka kyautata wa kanka ka zo da yafi ka sa a ranka cewa ba abinda zai same ka, Ubangiji zai tsare ka daga kowane abin ƙi. Ina mamakin yadda kike jajirce da kuma zaɓar wannan muhalli, da zaki canza da yafi. Ta kalle tare da kawar da kai gefe tana murmushi. Hafizu ya ɗaga kansa sama yana kallon silin kamar wanda ke lalubar amsa yayin rubuta jarabawa. A yanzu zuciyarta ta ƙarfafa masa gwiwa, ta ce masa kar ya kwan maza mana, tunda har mace ta aminta su je can ɗin, ta san komai game da can ɗin, me zai sa shi ya karaya? Kuma in ya ce a'a, wani filallen budurwar mai zangwareren hijabi zata iya kuɓuce masa da ta buɗe masa gwaron rumbun hatsin babansa jikin jikan farce fallau ya ƙona. In dai zata ba da kai bori ya hau, to zai iya bin ta ko ina ce. In dai zata bayar bori ya hau kai bori ya hau, to zai iya bin ta ko da ina ne, ko da kukar bulukiya ne, ko zai dawo da shanyayyen hannu, ya yarda su je a ranar biyan buƙata, rai ba a bakin komai yake ba. Yayi ajiyar zuciya, sa'an nan ya sauko da kansa ya kalle ta a wannan karon fuskar na nuna juriyarsa da kuma aminta da kanta. Damuwarsa da mu haɗu a nan ɗin ƙarshen 8:30. Ta masa sallama ta tafi tana murmushi tana godewa. Hafizu ya bi ta da kallo yana ciza baki tare da girgiza kai yana yaba kyawawan halittarta. Ƙarfe 8:30 na dare. Hafizu ne ya ɗan wanka, ya samu aron babur tsuntsun soyayya daga wajen wani abokinsa a gari, ya masa hawan sukuru irin na manyan yara, ya ɗau hanyar zuwa kwaleji. A jikin gate ɗin yake masu gadi sun masa sani, sai ya bar musu babur ɗin su kula masa da zai shiga ciki ya fito. Ga Hafizu nan yana ta wucewa ta jikin gine-ginen da yake cin karo da su a hanya, yana ta tafiya sannu a hankali cikin iya taku. Lokaci-lokaci yakan yi murmushi ya ce, "Yau zan kwashi lagwada." Tun daga nesa ya hango ta zaune a kan dogon bencin da ke jikin labulare. Hasken fitilun na'urorin sadarwa ya haskaka ta da gurin. Kamar ɗazu, yanzu ma sanye take da hijabinta. Ya isa gare ta yana murmushi, ta ɗaga kai ta kalle shi tare da mayar masa da martani. "Ai ce nake ba za ka zo ba." Idonsa tar a kanta. "Ai ban irin ku nake cewa alƙawari a saɓa ba." Ta yi ƙasalallen murmushi. "Dalili? Ko a cikin taurari ke Zara ce, ko a cikin mata ke daban ce, don haka dole a baki matsayin daban na sauran mata." Sai yanzu ya lura da wasu littattafan da ta zube a ƙasa a gabanta. "Na gode." Ya fara ƙoƙarin zama kan bencin dab da ita. Ya zauna yadda jikinsa yana taɓa nata, yana jin ƙamshin turarenta da ya danne masa hanci. Ta haska ƙasa ƙasa da nufin ɗauko littafin da ke yatsa. Hafizu ya bi hannunta mai riƙe da wayarta da kallo har zuwa ƙasa yana haɗiɗiyar yawu. A lokacin da ta ɗago da littafin, sai suka taho tare da zaninta suka waye ƙafarta. Nan take Hafizu ya tozali da abin da ya gigita natsuwarsa. Zafi da uƙubar zuci suka baƙunce shi, a fargaba da zulumi suka kusance shi. Ya miƙe a tsaye zumbur yana ji da baya yana kallon singilelen Zara mai ɗauke da ranƙwala-ranƙwalan kofato a maimakon ƙafa. Zara ta bi shi da kallo tana murmushi. "Zara, daman ke ce ke ba mutum ba ce?" Ta bushe da dariya, idonta suka fara juyawa daga farare zuwa jajaye. "Gashi ka faɗa." Ta tsuke fuska sannan ta zura idanuwan ja, ta miƙe a tsaye ta fara bin sa a lokacin da yake ja da baya cikin yanayi da bai san shi ba. Ba wata addu'a da ya iya balantana yayi ba sai addu'o'in kariya ba, saboda bai koya masa ba. In dai addu'ar da zai iya tunawa, to ɗaya ce, ita ce wacce ya sha ji mahaifinsa yana faɗa a duk lokacin da ya hau tsani zai shiga rumbu. "Allahumma inni as'aluka shiga lafiya wa fita lafiya." Hafizu ya tsinci kansa yana faɗin haka a cikin sarƙaƙƙiyar murya da haɗewar baki. Zara tana biye da shi tana dariya, bai san yadda ta tsuke fitsari sau biyu a wando ba.
Yana kallon yadda halittar Zara ta fara juyawa daga kyakkyawa zuwa mummuna. Fatar ta mai santsi da ƙyalƙyali ta fara yankewa a fuskar tana moluwa a jikin yana tsukewa tsukewa. Bayan ta yana daɗa girma a haka dai har ta koma wata tsohuwa mai mummunar fuska da bai taɓa tozali da ita ba. A bakinta ba komai sai wasu haƙora biyu. Ga wani uban ƙunsugu a gadon bayanta, in ban ce shi Hafizu ne ko ba jini yana aiko, to da ƙaddara ce kawai zata haɗa shi da bushewa a tsaye saboda tsantsar razana da firgici. Ya tabbatar wannan lokacin zuciyarsa tana harbawa jini zuwa sassan jikinsa. Ya cigaba da tafiya baya da baya har Zara tana biye da shi har zuwa lokacin da bayansa ya haɗu da wata bishiyar darbejiya. Ya yi ajiyar zuciya sannan ya juya ya rantana kare yana fankala gudu. Zara ta bi shi da kallo kawai tare da bushewa da dariya. Hafizu ya ci gaba da gudu. A wannan lokacin jinsa yake yi duk wani inji da aka tanada shi don sauƙaƙe wa mutum wahalar tafiya gudu. Bai taɓa kai babur ɗin da ya bar a jiya a gate ɗin ba saboda wannan lokaci baya buƙatar sa. Aƙalla ya yi gudun kilomita 2 kafin daga bisani ƙaraso cikin unguwarsu. Ya sa'a lokacin ya ji ƙofar gidansu, yana turawa ta buɗe ya shiga ciki. Akwai wadataccen haske a tsakar gidan wanda haka ya same su a dalilin ƙwan lantarki da ke cin balbal gaban ɗakin su. Hafizu bai iya tantance ta inda ya biyo ya zo gida ba sai kuwa ta ƙasa. Abinda kawai ya sani shine gashi a gida ya guje wani fitsararren firgitaccen al'amarin da bai taɓa cin karo da irinsa ba, ba kuma mafarki. A yanzu dai yake tsaye yana haki da maida numfashi, yana iya hango babur ɗin da ya bar shi a gate ɗin makaranta a wajen masu gadi a ƙofar ɗakin su. A wannan ma wani abun al'ajabi ne mai zaman kansa da in ya tsaya tambayar yadda aka haihuwar raguwar ɓata kansa lokaci kawai zai. Ya shiga cikin ɗakin su kafin daga bisani yayi ƙofar ɗakin ya rufe tare da sa sakata, ya dawo da baya ya zauna a ƙasa yana hutun gajiya, haki da maida numfashi. A lokaci guda wani ɗan marayan murmushi ya suɓuce masa, ya ce cikin kasalallen murya, "Yau na yi kwana, ina fa kai kwana bayan ga ka tsaye a bayan sai yanzu ka ƙaraso? Ai na fi minti 10 a nan ina jiran ƙarasowar ka." Muryar ta baƙunci kunnensa kenan. Hafizu ya daskare a zaune, hantarsa ta kaɗa, numfashinsa ya tafi hutu na wucin gadi. Wannan karon ma sai da yayi fitsari a wando. Duk iya shegen da iskancin ya san cewa akwai abin da ya fi ƙarfinsa. Yana maƙarƙata ya ɗaga kansa, ba ƙaramin girgiza yayi ba don ganin ta a tsaye ƙiƙam tana maida murmushin mugunta. A wannan karon ma ta kuma canza halitta daga tsohuwa zuwa cikakkiyar mace mai kimar shekara 30. Doguwar riga ce a jikinta ja daga sama har ƙasa kamar 'yar matafiya. Gashi kanta ya abarbace ta zaro da idonta a waje. Hafizu ya zaman yan bori a gabanta, ya ɗaga hannuwa kamar ɗalibin da ke neman afuwar laifin daga wajen malaminsa. Yana mai roƙonta da cewa, "Zara, kiyi haƙuri ki min rai, na tuba na bi ki." Ta ɗago da hannunta na hagu. Hafizu ya tozali da wata ƙaramar bindiga ƙirar AK-47 ce maƙale da tsintsiyar hannunta a madaidaicin tafin hannun da yatsu. Ta saita bindigar da goshinsa. Ruɗani da zulumi ya dunƙufo tun yana yaro in dai abinda ya tsana yayi tozali da shi ko a hoto bindiga ce, sai gashi yanzu an auna masa ita majaujawar mutuwa a goshinsa a zahiri ba a hoto ba da ita. "Rayuwarka bata da amfani, kashe ka zan yi ɗan banza." A wannan karon ya fashe da kuka cikinsa yana murɗawa ya tilasta masa sakin kashi a wando. Ba shirya ba jikinsa ya fara rawar kwatance yadda na Hadiza ya ta a lokacin da ya kai ta maƙabarta. "Me nake miki? Komai na koma na daɗe ina bibiyar rayuwarka, ina kallon yadda kake ha'intar tsohonka, kake sanya kai cimar kasuwa don ya samu masa kuɗin da bashi da dalili. Ina kallon yadda kake fashe ƴan mata masu ƙaramar tunani da ƙaryar cewa kai ɗan sanata ne. Kallon yadda kake amfani da basirarka kake zamantakar su da kawo musu Da budurcinsu. Ina kallon yadda ka yaudari Hadiza, ka biye wa son zuciyarka ka kai ta mahallaka, amma a zahiri sai ka nuna ka fi kowa damuwa da ɓatanta. Hafizu ya zabura jin ta ambaci yadda ya kai Hadiza mahallaka. Subhanallah, ashe kin san ni ne na kashe Hadiza? Abun saɓanin haka na sani game da kai. Ƙara tura bindigar goshinsa ta yadda hancinsa yana zungurarta. Don Allah ki min rai. Ta bushe da dariya a lokaci guda ta tsuke fuska. Ashe ka san Allah, me yasa baka tuna da shi ba yayin da kake shirin jin daɗi, sai yanzu da ƙunci da bala'i ke kusantar ka? Hafizu ya ci gaba da lallaɓa ta yana kuka, yana son rayuwarsa matuƙa, kada ta kashe shi ba tare da ya hauɗe murar samarintakarsa ba. Zara ta dakatar da shi daga magiyar da yake yi mata ta hanyar ɗaga masa hannu domin sa'an nan ta janye hannunta na hagu mai bindigar daga goshinsa. Zan maka sassauci bisa wasu sharuɗɗa, dole ka aminta ka tushe tubalin tukar da ka gina rayuwarka a bisa. Za ka je ƙauye ka nemi gafarar tsohonka, ka shaida masa cewa duk wani kuɗin da kake karɓa daga gare shi a zahiri ba shi ba su. Za ka faɗa wa 'yan matan da cewa kai ɗan mujaddadi jikan ƙarancin Fulani ne, ba ɗan sanata ba. Abinda kuka gada kuka iya tun iyaye da kakanni sai noma. A ƙarshe za ka je hukumar makaranta ka faɗa musu cewa kai ka ɓatar Hadiza, duk da yake a zahiri ba ta mutu ba. Ɗora hannu a kai a ruɗe yana nuna, subhanallah, Hadiza bata mutu ba, aiki ya dawo baya. Bata damu da tabbatar masa da Hadiza na nan a raye ba kamar yadda ta faɗa, sai ta ce, ka yarda da sharaɗana? Hafizu ya tuna da lokacin da yake karkance kai yana da 'yan matan shi ɗan sanata ne, ya tuna da lokacin da ya ke zuwa wajen abbansa yana bashi kuɗin jogo jogo, gashi yanzu an faɗa masa ana umartarsa da cewa zai tono wa kansa asirin matuƙar yana son ya ci gaba da rayuwa. Ɗaina cewa na je ga abbana da kalaman fallasa kaina, haka yana nufin rusa kaina da nufin zan aminta da ni a kowane zance. Da wannan ido kike tunanin zan kalli 'yan matan da na abokai na ce da su a zahiri ni ba ɗan sanata ba ne, ɗan mujaddadi ne jikan sarkin noma ƙarancin falau? Yayi kike ce da ni na je hukumar makaranta na ce musu ni ne silar ɓatan Hadiza, bayan haka barazana ce ga rayuwata. Kana nufin ko ɗaya ba sharaɗin da zaka iya bi? A wannan karon sai zuciya ta dake ya daina makarkata. Aƙalla dai ya samu ƙarfin gwiwar yin magana. Idan na ce wani abu a saɓanin haka yana nufin ƙarya. Faɗa wa 'yan mata cewa ni ba ɗan sanata ba ne, gwara na mutu. Idan na ce da su haka za su daina saurara ta, ni kuma ba zan iya rayuwa ba da mace ba, tunda ba sassaƙo ni aka yi ba kuma ba daga sama na faɗo ba. Mata su ne raina, in ba su ƙira ni gawa. Zara ta bushe da dariya kafin daga nan ta tsuke fuska tamkar ba wata mahalukin da ya taɓa ganin farin cikin haƙoranta. To tunda ka ce haka, ka shirya zuwa zaman mataci a raye. Me kike ce nufi? Ina nufin komai gare ka dangin cuta da musgunawa. Ban gane ba. Zaka fara ganewa nan da zuwa wani lokacin. Ta bushe da dariya kafin daga nan ta ɓace ɓat, sama ko ƙasa nema ta ya rasa. Da ɓaci sai ƙwaƙwalwarsa ta fara yi masa tariyar wasu maganganunta. Abin da ya fi hargitsa masa lissafi shine cewar Hadiza na nan a raye. Hakanan ya ci gaba da yin tariyar zunzuru har zuwa lokacin da ya ji an fara ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Gwaska ya dawo sai a nan wani lokacin ya lura da yanayin da yake ciki, kashi na fitsari wando, tunanin mafita kafin Gwaska ya shigo ya fara zura ransa. Ba abin da zai iya hana Gwaska jin wannan hasken tare da tambayar sa yadda aka yi haka ta faru, matuƙar ya shigo ya same shi a wannan yanayi. A lokacin da yake waige-waige shi kaɗai a cikin ɗakin, sai wata dabara ta faɗo masa bayan ya hango tagar ɗakin su wacce take kallon bayan gidan. Nan da nan ya tuttuɓe kayan jikinsa ya jefa su waje, ya goge jikinsa, sannan ya ɗauko wasu kayan ya saka. Har yanzu akwai razana da firgici a tattare da shi, wacce ji yana jin bashi da rabuwa da ita har zuwa sa'ar da Hadiza za ta bayyana. Tun da yake bai taɓa cin karo da baƙar rana mai baƙin al'amarin razana a zuciya irin na yau ba. Ranar da ake masa albishir da cewa Hadiza na nan a raye. Haka na nufin komai daren daɗewa sai asirin shi da wasu duniya ya tonu. Komai daren daɗewa sai an gane Waye shi a zahiri, fatan da burinsa bai wuce Allah ya sa Hadiza kada ta bayyana tare da ruɗa gangar jikin ta bayyana gawa. Jikinsa ba ƙaramin ƙarfin kamar an zara masa lakka ya buɗe ƙofar. Gwaska na cusa kan cikin ɗakin, tsamin kashi ne fara yi masa sallama. Ya kalli Hafizu wanda kansa yake a duƙe. Hafizu ya daki ɗakin tsami. Hafizu ya ƙwalallen murmushi. Wannan sabon samfurin turaren Gwaska kashe gari. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa Novel Masoya, sai kun ji mu.